Ɗaya na gwamnatin Nijar ba a fiddo shi ba a daidai lokaci, ba a halba shi ba. Salam salam aka ce ta ƙare, ta ƙare, sai mai lura. To kashi. Haka aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Da ranar da aka yi wan shekare, duka kwamfanyan jamhuriyar Nijar suka ce mun amince, Nijar ce ake ma, ba wani ba, ba Cani ba ake ma. Aka tashi aka yi haɗin gwiwa na CNSP. Suka huto su 15 tare da shi su 16. Suka fiddo sanarwa ta cewar jamhuriyar Nijar daga bakin yau an tsaida komi da komi, kuma za a yi kaza, za a yi kaza. Aka fara ababe, ababe wanda jama'a kun san da su. To kashi. Da wannan ƙasashen suka tashi, suka kori Turawa. Mali, Burkina da Nijar sam aka kori Turawa. To bayan wannan, ƙasar da ta ba su haushi babu kamar ƙasar Nijar, wadda aka ce za a kawo yaƙi a sabke sojoji a hau da tsohon mulki. Lokacin nan ne muka ga masoyanmu. Lokacin nan ne muka tabbatar da cewa kash, mun yi laifi a lokacin da ba mu tare da Mali da Burkina. Aka yi wannan ta ƙare. Harin da ba a kawo mana ba har abada ba a kawo shi ba. Muka ci gaba da al'amuranmu na yau da gobe. Mulki ya zamna. Abdurrahman Tchiani ya girka gwamnati. A tsawon shekara ɗaya aka yi ababe wanda ba a yi ba a tsawon shekara 30. Billahi lazi, ba ƙarya ba ce. Wannan abin yana ba Turawa haushi. Ba su bar mu ba. Tun lokacin nan ne ake nemar tashi hankali, ana nema a shigo mu. Bayan da aka ce za a kawo mana hari, harin bai samu ba. Sai aka tashi aka bi ta hanyoyi daban-daban. Su ne na mamaye mu, na aika sojojin da muka kora a ƙasashe makwabtanmu domin a kawo mana hari ko kuma a tada mana hankali. Wannan duka bai isa ba. Bai isa ba. Bayan da aka mana takunkumi wanda kuka san ko menene dalilinsa. Ai kun san da labarin cewa mu uku ƙasashen da muka gama kanmu, muka ce to wannan ƙungiyar wadda ya kamata ta kama mana ta fannin tattalin arziki ba ta kama mana ba. Ina amfaninta? Ina amfaninta? Muka tashi rana ɗaya muka ce to mun fita daga cikinta. To daga bakin wannan ranar wannan ƙungiyar ta ce to tunda kun yi haka, za mu duba magani saboda kun taka doka. Doka ta ce ko da za ku huta sai ku dakata sai shekara. Ku rubuto takarda ku ce za ku huta kuma ku dakata. To wannan muna cikin shi a yau. To kashi. Kusan da abin da nake so in sauka bisa kansa jama'a. Ba zan dawo ba bayan kun san mun haɗa kanmu mun yi confederation, yanzu confederation gare mu. Shugaban ƙasar Mali General Assimi Goïta shine shugaban ƙasar confederation. Amma to kashi, ku gane da wani abu. Tun yau da wata 2 da suka wuce zuwa yau, wannan ƙasashen guda uku ana nema ta kowane fanni a tada ma ɗaya daga cikinsu hankali. Kuma kowace daga cikin ƙasashen nan guda uku akwai hanyar da ake nema, ba hanya ɗaya ba ce ake bi. A'a, kamar abin da aka ma Mali ba shi ba ne za a ma jamhuriyar Nijar ko Burkina. Kuna tine? Mali kirikiri da ranar tsaka aka kawo mata hari a makarantar gendarmerie da filin jirgi. Bai kare ba.
Burkina, kun ga abin da ake ko? Wannan ɗan yaron bawan Allah ƙiri-ƙiri suke nema su kashe shi. A kwanakin nan kun ji ko? Wasu suka aiko kuɗi suka ce za su ba sojoji miliyar 5, miliyan 5,000 kenan, domin su kawo ƙarshen mulkin nasa, su kawo ƙarshen ransa. Da labarin ya zo a kunnen gwamnati, kunnensa, ya ce ba komi, ku amince, ku nuna cewa kun yarda da haka. Haka aka yi. Sojoji suka amince, suka ce mun yarda ku zo, aka kawo miliyar 5. Amma duk da haka munafukai wanda ba sa kamnar Ibrahim Traore, ba sa kamnar AES, suka ce ƙarya ne ake. Don me za a ƙarya bisa wannan? Nijar, kun ga abin da aka yi ku. Nijar, kun gani, wato turawan da ke shigo mu, ana shigo mu ta ko'ina. Su zo su nemi labarin mu, kun gani. Karewa da ƙarau. A shekaran jiya kun ji wai wata ƙungiya sandika ta 'yan makaranta za su tashi wai su yi yajin aiki. Wannan fa duka cikin hanyar abin nan ne da na gaya muku, abin da aka ma Mali, Burkina da Niger. Wai wannan jajiberan hutar mu a cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Yaushe rabon duniya da grève? Saboda Allah da Annabi. Wannan gwamnatin ta Cani ka mata grève? Wallahi in ka mata grève ma Allah ya kama ka. Wannan gwamnatin in ka mata grève ma Allah ya saka mata. Kun taba ganin gwamnatin soji a tsawon shekara 1 da wata 4, 5 bai taba mankin albashin ma'aikata ba da 'yan ritaya da kowa da kowa? Kun taba gani a rayuwar mu mu 'yan Nijar? Ku tashi ku ce ai wai ranku ya ɓaci, wai za ku yi grève. Yaushe rabon duniya da grève? Yaushe rabon duniya da grève a wannan lokaci da muke ciki? Lokacin bare wata 9 aka yi ba a yi biya ba. Akwai gwamnatin da aka yi wata 9 ba a yi biya ba. An yi grève. Ga gwamnatin da ke ƙoƙari kuma duk abin da mutanen nan suka tambaya ba fa lokacin Cani ba ne ba. A'a. Ababe ne da suka tambaya a tsohon mulki. Tsohon mulki suka ce ga abin da muke so, bai musu ba. Yanzu Cani ya zo, Lamine Zeine ya gamu da su ya ce duk abin da kuke so ku zo mu tattauna za a gani. Har an fara tattaunawa a gani ta wace hanya ce ababen nan da kuka tambaya na tsohon mulki mu shafe muku hawaye. Shi ne fa. To ba laifinsu ba ne. Saboda in gaya muku ne kusan wannan akwai hannun Turawa. Turawa ne suka turo waɗannan, kuma ai kun sani da suka ce za a yi grève ba a yi ba. Da yawa sandika sun fito sun ce mu ba ma cikin wannan makircin. Ababe ne nake gaya muku wanda Turawa suke nan suna yi domin su tsai da wannan kokowar da ƙasashen nan guda uku suke nan suna yi. Akwai da dama. Akwai da dama. Ta ƙarshen nan ma mai ban kunya, mai ban mamaki jama'a, ita ce ta shugaban ƙasar Mali, General Assimi Goïta, da Prime Minister kinshi. To kaji, Choguel Maïga wanda mu a Niger da Burkina muna jinjina masa hannu bisa kan jawaban da yake nan yana yi a kowane lokaci domin ƙarfafa haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku. Shi ne a shekaran jiya huto da kayan soji a cikin wani shagon babban taro na magoya bayansa. Wai ya yi jawabi ya ce bai yarda ba da cewar gwamnati ya kamata a ce wucin gadi ya ƙare a ƙarshen wannan shekara. To kashi, zan shiga wannan jama'a. Kusan abin da muke ciki don kusan makircin da Turawa suke nan suna yi, suna neman raba kan wannan AES kin su da gargaje ta. Firayim Minista na ƙasar Mali, wanda duk Afirkawa a yau suna murnar magana da yake bisa kan sojojin ƙasarsa.
Ko ina yi magana ya ce sojoji su suka yi kaza, su suka yi kaza. Karewa da karau. To kashi. Ku ji abin da zan gaya muku, kusan wannan abin ruwa baya tsami banza. 'Yan ƙasar Mali sun yi wani babban zaman taro wanda aka ce ma Assise National. Kaf 'yan Mali ƙungiyoyi daban-daban suka huddo sanarwa. A cikin kundi suka ce, daga bakin wannan rana mun tsaye da cewa Assimi Goïta gwamnatin shi zai shekara 5 nan gaba na wucin gadi kafin a kai ga zaɓe. Ƙarewa da ƙarau, mun ba shi 'yancin ya shiga takarar shugaban ƙasa a Mali. Wannan duka Choguel Maiga ya san da haka. To kashi. 'Yan ƙasar Mali sun yi babban zaman taro wanda aka huddo kundi Assise National. Aka ce Assimi Goïta shekara 5 zai yi, kenan ba ƙarshen wannan shekara ya kamata ya sauka ba. Amma shugaban gwamnatin Mali, wato ministrori, wato Choguel Maiga, ya ce ai ba a gaya mishi ba, a cikin rediyo ya jiya. A cikin rediyo alhali ga abin da aka tsaida. Ba ni shiga cikin al'amarin Mali, ban san abin da suke kulla ba, amma abin da na san da shi ne nike gaya muku, kuma biri ya yi kama da mutum, kamar da ya gaya muku, ruwa baya tsami banza. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Turawa suna nan suna bi ta kowace hanya. Ina mamaki a yau a ce Choguel Kokalla Maiga zai fito ba, ina mamaki a ce zai fito kirikiri ya ce bai yarda ba da wannan gwamnatin, bai yarda ba da wannan wucin gadin da ake. Jama'a, ku yi nazari da kanku. Da nake muku magana a yau, dukkanku, kowane cikinku yana da ilimi, ba jahilai ba nake ma magana, ‘yan adam nake ma magana, masu hankali, masu tsinkaye. Ku duba ku gani. Wannan duka yana cikin hanyar kawo ƙarshe, kawo tashin hankali a cikin haɗin gwiwar wannan ƙasashen guda uku. Na gaya muku kowace ƙasa da abin da aka yi. Mu kun ga wai sandika suke so su tada ma wai Tchiani hankali. Mali kun ga shekaran jiya shugaban gwamnati, wato prime minister, ya fito yana wannan babato. A Burkina kun gani, kun ga abin da aka yi. A Mali kuma kun ji wani ɗan siyasa wanda ya fito cikin radiyo ta Mali, kirikiri ya fito cikin wata talabijin ta ƙasar Mali, ya ce Burkina Faso ai ba ƙasa ba ce. Ya ce Burkina Faso suna nan suna abin da Putin yake so, wai shugaban ƙasar Rasha. Ba ƙasa ba ce, ƙasa ce rababba. Shugaban ƙasar abin nan wai tiyatar ce suke, wai abin ne kamar silima ce suke nan suna yi. A ƙasar Mali, cikin talabijin ta ƙasar Mali aka faɗi haka. Ɗan siyasa ne. To kashi. Amma Assimi Goïta inda ya yi kuskure zan faɗi. Kun san bayan da aka tsaida al'amuran jam'iyyun siyasa, daga baya ya komo ya ce an ba jam'iyyun siyasa 'yancin su yi harkokinsu. Jam'iyyar siyasa ba ka ba ta 'yancin ta yi harkokinta. Eh, ya ce jam'iyyun siyasa su ci gaba da harkokinsu. Shi Choguel Kokalla Maiga shugaban jam'iyyar siyasa ne, yana so ya kama iko. To ba ta yiwuwa kana prime minister na gwamnati kuma ka tashi ka ce kana al'amarin siyasa, ka huto kana al'amarin, ba ta yiwuwa. Daga bakin da aka baka wannan matsayi, kamata ya ka bar siyasa. A ganina, ni na faɗi haka, gaugawa yake kama iko. Shi kuma duk wanda ke gaugawa kama iko, ƙarshen ta yi kunya. Abu guda nake so in faɗi kamun in kawo ƙarshen wannan shirin na Tokaji. Al'umma na yankin ƙasashen AES, ku tashi tsaye a tsawon wannan wata 2, kada mu yi kwana. Turawa na nema ta kowace hanya su kawo tashin hankali a cikin ƙasashen nan guda uku. Kun ji Burkina, kun ji Niger, kun ji Mali, haka ake. Za a fito ta kowace hanya a tada ma mutane hankali. Wannan shine manufarsu. Mu kuma a Niger, na fidda shakka 'yan Nijar ba wannan abin ba zai zo mana ba. Saboda ba abin da zai kawo raba hankali Tsakanin General Abdurrahman Tchiani da Prime Minister kinshi Lamine Zeine da kuma sauran abokansa 15 da suke tare. Ba mu gani ba, babu kuma alama ko kaɗan. Abu guda ya kamata a yi, a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da sallah, a ci gaba da fitowa yanda kuka fito kwanakin baya a Yamai, yanda Abubakar ya faɗi. An fito an kawo goyon baya ga CNSP. To amma abin da ya taba ɗan uwanka ya kamata hankalinka kai ma ya tashi kaɗan. Abin da ake yi a Mali da Burkina, mu Niger ya kamata mu duba mu gani. Kad mu yi wasa da wannan al'amari. Babban abu ne, ba ƙaramin abu ba ne tsakanin Firayim Minista na Mali da shugaban ƙasar Mali. Jama'a, kuna bisa filin tokashi. Na kawo ƙarshensa saboda abin da nake nufi in gaya muku shine na sani a yau. Mu tashi tsaye, makirci bai ƙare ba na Turawa, suna iya shigo mu ta kowace hanya. An kire ni an gaya mini an ce Ataka ka gani wai sandika Niger suke so su yi grève. Abin mamaki, abin mamaki, mene ne na grève? Na tsaye da aiki. A lokacin da wannan bayan Allah suke nan sun sa ransu a gaba, ƙasa na tafiya yadda ya kamata. A shekaran jiya na duba a cikin waton ƙasashe na tattalin arziki a Afirka, a cikin ƙasashe 10, jamhuriyar Nijar ita ce ta farko. Jamhuriyar Nijar ita ce ta farko. Muna gaban Najeriya da sauran ƙasashe wanda ake tamma wajen tattalin arziki, wato bunƙasa tattalin arziki wanda aka lura aka yi raskwana aka duba. Ba na ƙarya. Wannan a tsawon shekara 1 da wata 5 a yau. Eh, an gani. Muna da wajen kashi 11 a cikin 100, alhali wasu ƙasashe ba sa da haka nan. Ba na shiga cikin wannan fili na tattalin arziki, ban san shi ba ƙwarai, amma na gani an ce muna cikin matsayi na kirki. Mu roƙi Allah, Ubangiji Madaukakin Sarki mai kowa mai komi, ya haɗa kan magabatanmu na Nijar na farko, ya haɗa kan magabatanmu na AES da al'ummar ƙasashen nan guda uku, saboda ana tsantsaninmu, ana neman a watsar da mu. To ba abin da za a yi sai abin da ya fito wurin Rabbani. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu a ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Salamu alaikum.